Biya tashar Jakadan Alheri YouTube TV. Muna muku jingina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haske.
To tambaya ta ita ce, na san a matsayina na musulma kuma wanda nake auren musulmi, ba hakkina ba ne in dinga kula da hakkin iyayen wato mijina. Kuma gashi muna rayuwa ne tare da maman mijina kuma ba ta da haƙuri. Kuma gashi shi ba mazauni gari ba ne. To ina tambaya, shin tana da wani hakki a kaina ne?
To a tambayan ki, kin ce kin sani cewa ba hakkin wato mace ba ne ta lura wato da hakkokin iyayen wato mijinta. Na fahimce ki, wato ɗaukan ɗawainiyanta ko ba ta da lafiya ko kuma yaya, menene hakkinki a kai? Ƙanwata, ina ganin kina da saɓanin fahimta. A ina ne a Kur'ani aka ce ba za ki ɗauki nauyin wani hakki wato na iyayen mijinki ba? To a ina ne a Kur'ani kika ji an faɗi hakan, ko kuma wani hadisi na Annabi Muhammadu wanda ya ce baki da wani hakki ko kuma wani rawa da za ki ɗaka domin ɗaukan hakkin wato iyayen mijinki? To abin da kawai za ki fahimta, akwai wasu hakkoki na iyayen mijinki wanda ba farilla ba ne na dole wato sai kin taka rawa wato a gurin ɗaukan su. Wasu sukan yi sa'an iyayen maza masu wato kirki, alhamdulillah, wasu kuma ba su yin dace, amma in mijinki yake ki yi wato wani ɗawainiya nasu, ya kamata a ce kin yi. Amma a matsayinki na musulma, babu wani doka a musulunci da ya hana ki yin ɗawainiya wato ma iyayen mijinki, kuma idan kika yi za ki zama mace wato ta gari. Kuma yin hakan zai sa mijinki ya daɗa kyautata miki, kuma za ki samu lada, kuma ki kasance ki riƙe kimanki a matsayinki wato mata wato na gari. Kuma in bata da lafiya, ki shiga ɗawainiyan sosai, ki ɗauki wato ɗawainiyanta, Allah zai baki lada kuma zai iya zama wato dalilin ki na shiga wato aljanna. Matuƙar da mijinki da mahaifiyarsa ba su taɓa baki umarni da zai saɓa ma wato hukuncin Allah ba, ki ƙoƙarin ɗaukan ɗawainiyanta, sannan zai iya zama wato dalilin ki na zuwa wato gidan aljanna.
Na gode da wannan ƙarin bayani da kamun da kuma ƙarfafa gwiwa. Don dama ni a fahimta ta ina ganin tunda baya daga cikin hakkokina, idan na ga dama ne in taimaka mata, idan kuma ban ga dama ba wato ba zan taimaka ba. Amma na gode da wannan shawari da ka bani. Allah ya saka kuma zan gyara.
To domin ci gaba da sauraron tambaya na gaba, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri YouTube TV,